Auren wata ya mutu akan naman miya. Wannan takardar da kuke gani, kamar yadda kuke gani da rubutun ciki, wani saƙon rubutu ne da aka rubuta kamar haka. Libabatu, ga naman miya nan yanka 19, tsoka 12, ƙashi 7. Yaran nan guda biyar kowa a bashi ƙashi ɗaya, tsoka ɗaya. Sauran ƙashi biyu ya rage, ke ma ki ɗauka da tsoka biyu. A bar min tsoka biyar kenan. Saura da tarar ba haka ba ranki zai ɓaci akan wannan tsokar tawa guda biyar. Zan kora ki gida idan kika sake irin na kwanaki. Wannan an yi posting ɗinta ne a wani group na wani Facebook inda ake tattaunawa tsakanin maza da mata, samari da masu aure. Inda ake cewa mazan Hausawa suna tsawwalawa wajen tsantseni ko taka tsantsan ko ƙwauro ko wani abu makamancin haka. Hakan ya sa wata ta wallafa wannan wasiƙar cewa wannan wata wasiƙar magidanci ne. Duk da cewa ba lallai ya zama hakan ba, za ta iya ƙirƙirar ta domin ta kayar da maza a wajen muhawara. Duba da wasiƙar, idan aka duba cewa magidancin da yake iya a wannan zamanin har ya turo da saƙon naman miya kimanin yanka 19, ai namijin gaske ne. Sannan ta inda aka duba ya ba kowane ɗa yanka ɗaya na tsoka da na ƙashi, ita kuma ya ba ta yanka biyu na tsoka biyu na ƙashi biyu, inda ya ɗauki yankan tsoka ƙwaya biyar nasa. Kaga da me ya ɗara ta kenan, ta samu tsoka biyu ya samu biyar, bai samu ƙashi ba ya samu ƙarin tsoka uku a matsayinsa na magidanci. Shin kuna ganin hakan ya yi? Shin kuna ganin hakan ya zama aibu? Abin da ya sa na ce hakan bai zama aibu ba, idan kuka duba ba wannan ne karon farko da ya fara aikawa da naman miya gidan ba. A kwanakin baya kamar yadda rubutun ya nuna, ya taɓa tura da saƙon sai ya zamana ya samu akasin haka. Ba mamaki da ya aika da wancan karon yanka 19, ba mamaki iya yanka biyu ya tarar nasa ko kuma yanka biyu da ƙashi ɗaya. Da haka dan ya yi jan kunne ina ganin ba aibu ba ne. Da aka wallafa ita wannan wasiƙa sai aka haɗa da hoton wata jarumar Kannywood. Aka rubuta title ɗin labarin "Auren wata ya mutu saboda naman miya", domin jan hankali a samu karantawa. Da aka to wasu kawai suna gani sai suke tunanin wannan jarumar da aka sa hotonta ita ce aurenta ya mutu saboda naman miya. Hakan ya sa mu ma da muka wannan labarin sai muka yi title da hakan cewa "Auren wata jaruma ya mutu saboda naman miya", kuma muka haɗa da hoton jaruman Kannywood. Hakan zai sa mutane su ɗauki hankalinsu su shiga su ji labarin. Domin tabbas labarin wannan akwai nazari a cikinsa, ga mai hankali zai iya fahimta wani abu. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku yi comment in kuna da wani.